Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ma tawfiqi illa billah. Allahumma ya muallima Adam allimna wa ya mufahhima Sulaiman fahimna, wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wa hasbunallahu wa ni'mal wakil, wallahu almusta'anu ala ma tasifun. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri namu na fassarar mafarki. Yau muna ɗauke da bayani akan ɗaya daga cikin mafarkai wanda shi ma ake yawan tambaya, musamman iyayenmu mata, shine mafarkin haihuwa kenan. To haihuwan nan mun kasa bayanin namu zai kasu gida biyu. Shine mafarkin da yake zama in an gan shi a haihuwa alkhairi ne, da kuma wanda yake akasin haka. Na farko dai, haihuwa takan ba da bayani akan wato al'amura da dama. Takan ba da bayani akan al'amura da dama wanda wasu na farin ciki, wasu kuma akasin haka ne. Wasu na farin ciki, wasu kuma akasin haka ne. Ya danganta da wanda yayi mafarkin da kuma wato yaya yayi mafarkin. To za mu ɗan ba da yanki kaɗan na misalai wanda za su zama mana fitila insha Allah ga gane cewan ina ne inda mafarkin haihuwa ya dosa. To akwai lokacin da mafarkin haihuwa yake nuni a bisa wato kuɓutar lafiya da nisantar jikinka ga barin rashin lafiyoyi. Ita mace in tayi mafarki ta haihu, to wannan lokacin wani lokacin yana nuni zuwa cewa jikinta yana nan lafiya lau, kuma wato ta samu kuɓuta, jikinta ya samu kuɓuta daga rashin lafiya, cututtuka. Har ila yau wani lokacin haihuwa takan yi bayani a cikin wato abunda ya shafi rayuwar mai mafarki, cewar wani abu ne mai muhimmanci zai faru a cikin rayuwarsa, kuma rayuwarsa zata canza bayan wato al'amura da suka shafi family, to kuma cikin kowane abu ma za a samu canji a cikin rayuwarsa. Wannan sawa'an mace ce tayi mafarkin ko namiji ne. Kai namiji kayi mafarki an haifa maka, ko kuma ita mace tayi mafarki ta haihu. Da yawa ma haihuwa take yin nuni zuwa shiga sabuwar rayuwa da kuma canji tun daga tushe a cikin salon rayuwarka. Da yawa haihuwa take nuni a bacci a bisa gyaruwar halayenka da kuma nisantarka daga ɓarna, miyagun ayyuka kenan. Kamar yadda wato haihuwa wani lokacin takan nufi samun promotion a aiki, wato a ɗaga maka matsayi bayan shan wahala da ƙoƙari daga kai mai mafarkin wajen kai kawo zuwa wani matsayi abin ayyanawa. To wani lokacin mafarkin haihuwa yana baka labari cewar to lallai lallai za a samu promotion ko za a samu cigaba a aikin da ake yi, ko wani aiki da ake ta kai kawo kan a samu, to yana nuni za a samu. Har ila yau mafarkin haihuwa yakan yi nuni a bisa cewa mutumin da yayi mafarkin nan zai sadu da abunda yake nema, wato katarnin wani al'amari kam da yake ta sauraron ya samu ya samu da haƙuri, ko wani buri da yake ta burin tabbatarwa, ko wani abu da yake kwaɗayin ya tabbatar da shi a fili, to zai samu wannan abun. Ya ɗan yi sauraro, ya ɗan cigaba da haƙuri, zai ji mufaja'a, surprise kenan, ma'ana abun zai zo bagatatan, ba tare da ya shirya ba, kawai zai ji abun ya faru a ƴan kwanuka masu zuwa. Musamman idan iya nan ka tsaya kawai, haihuwar kawai aka gani.
Ma'ana iya haihuwar, ba wani shauran wasu bayanai a mafarkin, haihuwar kawai aka yi ka tashi, to abun nan zai zo ne bagatatan a 'yan kwanuka masu zuwa, abin da kake nema, Allah masani. Wanda ya mafarki a baccinsa ya ga wato wani yana haihuwa, to ba mamaki wannan yana nuni zaka taimaki wani mutum ne da yake cikin wani tsanani na ɓangaren dukiya, ko kuma wani lamari mai muhimmanci da yake cikinsa, zaka taimaka masa, ka kawo masa agaji a ciki. Wanda kuma ya ga an yi haihuwa ba tare da wani raɗaɗi ba, kuma an yi haihuwar lami lafiya, to wannan yana nuni cikar buri ne da cikin sauƙi ba tare da wahala ba. To shi kuma in aka yi haihuwa cikin wahala da tsanani da shauransu, to wannan yana nuni irin wahalar da mutum yake ci wajen tabbatar da abubuwan da yake fata da abubuwan da yake buri. Saboda haka wanda yayi mafarki an haifa masa ƴan biyu, ko mace tayi mafarki ta haifi ƴan biyu ko sama da haka, to wannan yana nuni a bisa samun dukiya gwargwadon haihuwan nan, biyun ne ko uku. To ma'ana dai wanda ya haifi uku, kuɗin da zai samu yafi na wanda ya haifi yafi biyu kenan. Har ila yau, haihuwa cikin sauƙi tana nuni a bisa cewa shi mai mafarkin nan yana ɗaukan raɗaɗi da gogayya saboda ya samu sabuwar rayuwa, rayuwa mafificiya. Ma'ana da kai mafarki, mace tayi mafarki ta haihu cikin sauƙi, ko kai mafarki an yi ma haihuwa cikin sauƙi, to wannan yana nuni irin gogayya da kake yi da kuma ita wadda tayi haihuwar take yi, wato dan ta sami rayuwa wadda take mafificiya, rayuwa mai kyau ta kwanciyar hankali da jin daɗi. Da yawa haihuwa takan yi nuni a bisa project na mutum wanda yake shirya su na kasuwanci, wanda yake so ya shiga, yana tsatstsara wasu tsare-tsarensa da yake so ya gudanar a harkar kasuwanci. Kamar yadda shi kuma ciki a bacci, duk da za mu yi bayani akan mafarkin ciki, ɗaukan ciki ga mai aure da wadda bata da aure ma da shauransu, mutum ya mafarki ya samu ciki, mace tayi mafarki ta samu ciki, za mu yi magana. To a nan a taƙaice dai ciki yakan yi nuni a bisa cewa mutum yana dakon ya fara wata sabuwar rayuwa, kuma rayuwar nan wadda take mai tasiri gare shi. Sannan ita kanta haihuwar, in an haihu, to kuma fara sabuwar rayuwa ne wadda zata zo bayan dogon saurare. Ma'ana an yi tsawon lokaci ana sauraron rayuwar nan, to ana gaya maka cewa wannan rayuwar da kake shirin ta zo zata zo. Wanda kuma sarki ne ko mai mulki ne sai ya ga matarsa ta haihu, to wannan yana nuni dukiyarsa zata haɓaka, kuma za a sami ƙara yalwar dukiya da arziki. Wanda yayi mafarki matarsa ta haifa masa ƴa mace, to idan ciki ne da ita, kamar ana masa bishara da haihuwar ɗa namiji ne. Wanda kuma ya ga ta haifi namiji, to kamar ana mishi bishara zuwa haihuwar mace ne a fili, Allah ne masani. Sannan wanda yayi mafarki wato an haifa mishi mace, ƴa mace, ko kuma mace tayi mafarki ta haifi ƴa mace, to wannan yana nunin samun nasara da tabbatar da abubuwan da ake kwaɗayin samu da burika da ake nema. Da yawa mafarkin haihuwar ƴa mace yake nuni a bisa samun alkhairi da albarka da dukiya da yawaitar ta ga wanda yayi mafarkin, da alhairi mai yawa, da kasuwanci in ɗan kasuwa ne mai riba. Wanda duk yake talaka ne, yana cikin buƙata, sai ya ga matarsa ta haifa masa ɗa, ko kuma ita matar tana cikin buƙata sai ta ga ta haihu, to wannan yana nuni a bisa samun wadata a cikin kusa insha Allahu. Wanda yake a kulle a prison, ya ga matarshi ta haifa mishi ƴa mace, saboda haka kuma bata da ciki a fili, to wannan yana nuni insha Allahu ya kusa ya fito daga cikin wannan kurkukun ne, damuwarsa ta kusa tafiya. Da yawa haihuwa takan nuni a bisa waraka daga cututtuka, kuma ko fita daga cikin tsanani, ko biyan bashi ga wanda ake bin sa bashi. Da yawa kuma take nuni a bisa mai saɓo zai tuba. To wannan wato ɓangare ɗaya kenan na fassarar mafarkin haihuwa. To sai kuma ɓangare na biyu shine inda yake zama abun tsoro. To Mafarkin ɗa namiji wani lokacin a fassarar shi yakan bambanta da na mace. Ita yakan nuni cewa wani lokacin wasu wahalhalu ne da ƴan matsaltsalu. Saɓanin ita ƴa mace wadda in an haife ta ita ana ganin cewan wato sauƙi ne da ƙarewar mushkiloli ɗin da sabuwar rayuwa. To wanda ya ga an yi mafarki ana naƙuda za a haihu, matar shi tana naƙuda za ta haihu bata haihu ba, tana shan wahala kuma haihuwar bata cika ba, ko kuma ita ta ga za ta haihu haihuwar bata cika ba, to wannan yana nuni kan shan wahalar da mai mafarkin yake yi wajen tabbatar da abubuwan da yake so ya tabbatar, yake kwaɗayin ya tabbatar da su. Da haka haihuwa mai wahala tana nuni a bisa cewa kana yin wasu tunaninnika wanda suke marasa amfani a cikin tunaninka. Akwai wasu tunaninnika da kake yi wanda suke marasa amfani, wanda suke negatives ne, tunaninnikan nan marasa kyau ne wanda kake yi. In ka ga an wato mafarkin haihuwa ana shan wahala a ciki, wanda ana so lallai lallai mutum ya wato ya watsi da wa'innan tunaninnikan dan kar su jefa ka cikin matsala, kar su jefa ka cikin halin damuwa da kuma ɓacin rai. Eh, saboda haka ita inda matsalar haihuwa take zama wajen an haihu ɗin a ga ana shan wahala, ana fama da matsaltsalu, to wannan shine ake tsoro. Take zama wani lokacin tana nuni a bisa tsoro, tana nuni a bisa gajiyawa, tana nuni a bisa kasa cimma buri. Eh, har ila yau takan nuni zuwa cewa wani abu kana so ka ɗau mataki a kai, ma'ana ka yanke hukunci a kai, yi ko ƙin yi, makamancin haka, to kuma amma ka kasa, kana ta tunanin me ya kamata ka yi. Kamar yadda take nuni a bisa damuwa da ɓacin rai da ruɗewa akan wani al'amari, ka rikice ka rasa me ma zaka yi, shin zaka yi gaba ne ko zaka yi baya. Wannan duk yana nuni a bisa haka, wanda shine wato irin mafarkan da ake ba a so irin na haihuwa. Kamar yadda ba a son haihuwar shashin dabbobi, a ga mutum bil'adama mace ta haifi wani wata dabba ko abunda dai ba jinsin mutum ba, to shima wannan suna daga cikin wato mafarkan da ba a so. Amma ita mai ciki in tayi mafarki ta haihu, to wannan yakan nuni a bisa farin ciki da kuma samun arziki. Saboda haka shi kuma haihuwa mai wahala ga mai ciki a wannan lokacin yakan nuni a bisa tsoronta da take yi a fili na haihuwar. Haihuwar tana bata tsoro. To shine sai ta dinga irin wannan mafarkin, amma ba wai haihuwar ce zata zo mata a haka ba. Saboda haka ita kuma mace wadda bata da ciki kenan, matar aure bata da ciki, to ita ma in ta gani haihuwar ta cikin wahala, to wannan shima akwai matsala tsakanin ta ta family, wato tsakaninta da mijinta wanda take fama da ita ko kuma zata yi fama da ita. Shima amfani sai ayi sauri ayi addu'a. Eh, kada wannan abun ya faru, sai ya faru a nemi luɗufi gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Eh, saboda haka to wannan shine. Akwai kuma wadda bata da aure, ita kuma sai tayi mafarki ita ma ta haihu. To wani lokacin aurenta ne za a zo a nema, ko za a ƙulla baiko, ko za a yi auren ma a kusa. Eh, saboda haka haihuwa gare ta ita mace wadda bata da aure takan yi nuni a bisa wato wasu abubuwa na farin ciki da za su faru, ko kuma samun wani sabon mutum a cikin rayuwa wanda zai zamo gimshiƙi daga gimshiƙan ita wannan matar. Wadda tayi mafarki bata da aure tayi ta haihu kuma abun haihuwan mai tsananin kyau, to wannan yana nuni a bisa kyawawan ɗabi'u da kuma irin mabayyanar mijin da zata aura. Eh, zata aura. Saboda haka kamar yadda ba a so a ga ɗa an haife shi mummuna, to wannan kam ita mace wadda zata yi aure kamar yana nuna halin mijin da wato zata aura kenan. To in kuma tayi mafarki ta haifi ɗa matacce, ko ɗan ya mutu a cikin ta kuma bata da aure, to wannan suka ce yana nuni a bisa aurenta daga wani mutum wanda yake bayi da kyawawan ɗabi'u, wanda wannan zai iya auren shi zai iya sabbaba mata Wato matsaltsalu a cikin rayuwa. Ina fata an ji daɗi da ɗan wannan taƙaitaccen bayani dangane da mafarkin haihuwa. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya datar da mu. Assalam.